Azizan Baba, babi na 55. Bismillahirrahmanirrahim. Tun ɗazun nake ta neman ki ban gan ki ba, ina kika je? Cikin kulawa Hajja Fatu ta yi dariya ta ce, "Ayya, sorry my daughter, fita ce ta kama ni tun da safe. Gaisuwa na je kuma ba nan garin ba ne." Aziza ta ce, "Shi ne baki je da ni ba, ran nan ma fa kin ce za ki dinga zuwa da ni anguwa don na san gari." Hajja Fatu ta ce, "Ai kina school lokacin, amma na miki alƙawari ranar Asabar ko Lahadi za mu je yawo, kin ji?" Nuna murnar ta yi a fili sannan ta yi mata sai da safe ta bar ɗakin. Sai da suka shirya da bestie ɗinta Firiti ta tafi. Tunda ta koma maganganun Hajja Fatu suke mata yawo a rai. Wajen 2 saura na dare ta kasa barci. Tashi ta yi ta nufi ɗakin Baba Tabawa. Tabawa na barci ta ji shigowar Aziza. Tashi ta yi tana faɗin, "Menene?" Azizan Baba ta zauna tana faɗin, "Baba, za a kashe yayan su Bestie." Cikin firgici Tabawa ta dafa ƙirji tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan fashi ne suka shigo?" Duk ta ruɗe ta rikice. Azizan Baba ta ce, "Ba su ba ne, anti ce." Nan ta shiga faɗa wa Baba Tabawa duk abin da ta ji. Tun daga binne Bunsuru da ransa tun farkon zuwan Hajja Fatu gidan, har yau da ta ji ana zancen kashe Abdulaziz, babu abin da Baba Tabawa take sai salati. Take kuwa ta ce, "Iya ta yi gaskiya, daman ta ce min matar nan ba mutuniyar kirki ba ce, ashe kura ce lulluɓe da fatar akuya." A daren daga Azizan Baba har Baba Tabawa babu wanda ya rintsa. Ta ce wa Aziza kar ta faɗa wa kowa wannan maganar, amma ta dinga bin duk takun da antin za ta yi, insha Allahu babu abin da zai faru. Kuma da sannu Allah zai tona mata asiri kowa ya gani. Da safe kamar babu abin da ya faru Azizan Baba ta shirya suka tafi makaranta. Abdulaziz ne ke chat a falon shi da Amrina, tana ta faɗin ta yi kewarsa, yaushe zai koma. Yana faɗa mata sati 2 zuwa 3 zai yi. Suna tare har yanzu. Ta so su zama ɗaya da shi. Ya nuna mata shi addininsa ya haramta duk wata mu'amala tsakanin saurayi da budurwa har sai an yi aure, duk da ba haka ta so ba, amma ganin ya yi mata alƙawarin aure ya sa hankalinta ya kwanta. Hajja Fatu da Dadi ne suka sauko, suna ta dariya, da gani suna cikin nishaɗi. Daga Dadi har Fatun ba wanda Abdulaziz ya kalla. Hajja Fatu ta yi turus cikin bariki da munafurci ta ce, "Baby, wannan ba Abdul ba ne?" Dadi ya ce, "Shi ne mana." Hajja Fatu ta ce, "Amma yana ganin mu ba gaisuwa. Wai a ce ɗanka ya dawo tun jiya amma ba ni da arzikin da zai zo ya gaishe ni." Sai ta sa kuka. Ran Dadi ne ya ɓaci ya daka wa Abdulaziz tsawa. "Son!" Abdulaziz da mamakin makircin matar ya ishe shi ya ɗago kansa, idanuwansa har sun yi ja. Tsawar ta shige shi sosai. "Wane irin iskanci ne wannan? Ko baka san na yi aure ba ne iye?" Ya kuma doka wata tsawar mai ƙarfi. Abdulaziz da kansa ya fara juyawa biyu-biyu ya fara ganin su don baya tare da control machine ɗinsa, ya kasa magana. Kansa ya riƙe ya shiga ciccije baki, take Dadi ya tuno da larurar Abdul ɗin ta rashin son ihu. Jikinsa ne ya hau rawa yana faɗin, "Son, son, inna lillahi." Hajja Fatu na ganin haka ta san haukansa ne zai tashi. Cikin murna ta koma sama tana fatan Allah ya sa daga nan ƙwaƙwalwar ta birkice kenan. A guje Siyama ta fito ta nufi kan Abdulaziz, tana kiran "Mami, Mami." Dadi kuwa da bai taɓa ganin yadda yake ba, idan ciwon ya tashi sai dai a kira shi ya gan shi a some, sai yau. Hankalin Dadi ya yi mugun tashi. Mummunar faɗuwa Abdulaziz ya yi, kansa ya bugu da tebul ɗin da ya ɗora ƙafarsa a kai. Take kan ya fashe, jini ya fara fita ta kunnensa da hancinsa. Ba ƙaramin kaɗuwa Dadi ya yi ba, ganin yadda jini ke fita ta kunnen Abdulaziz da hancinsa, idanuwansa duk sun rufe tamkar matacce. A sukwane Mami ta sauko wacce idanuwanta ya mata mugun gani. Sanin yana da ciwo a brain ɗinsa kuma ya sha faɗuwa a gabanta ya farfaɗo ya sa ta taho da gudu tana faɗin, "Waye ya masa ihu a kai?" Dadi da ya daburce kira yake, "Mu tafi asibiti, ɗauko shi mu je." Duk ya ruɗe ya manta da wanda yake cewa ta ɗauko shi. Hajja Fatu ce take leƙen su ta bakin benen da ta zuro kai don ta fes. Tsalle take tana murna, idan ta ga za a juya sai ta koma da sauri. A guje Dadi da su Madan suka shigo, ɗaukar su suka yi aka sa a mota. Mami ma hankalinta a tashe, ganin jinin da ke fita har ta kunne. Ita da Siyama sai kuka suke yi. Buzu ne ya ga an fito da Abdulaziz ranga-ranga. A guje ya koma fat ɗinsu. Bai taɓa shiga falon su Baba ba, amma yau sai ga shi. Jiki na rawa ya hau faɗin, "Tsoho, tsoho, an yi mutuwa, aradu lahira ta yi baƙo. Alhaji ƙarami ya mutu, ga su can za su je mustasfa. Inna lillahi."
Gaba ɗaya suka fito don sun gane abin da Buzu yake faɗa. Baba Tabawa ce ta riga su barin ɓangaren da gudu ta shiga fat ɗin, daidai lokacin da Mudan ya ja mota suka bar gidan. Baba ya ce, "Mai ya same shi?" Inna Gaje da ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Ina suka yi?" Malam Tanimu mai gadi da ya rufe gate ɗin ya ƙaraso yana faɗin, "Allah ya ba shi lafiya." Baba ya ce, "Kai, baka iya mota ba ne Tanimu?" Malam Tanimu ya ce, "Na iya Alhaji, amma ai Ayuba na nan ko a kira shi." Baba ya ce, "Taso shi maza ya kai mu." Baba Tabawa sai faɗin, wai me ya same shi, ko daman ba shi da lafiya ne ya sa ya dawo gida? Ba mai ba ta amsa. Hajja Fati ce ta sauko ganin sun tafi. Cikin pretending ta fito a gigice tana faɗin, "Sun tafi? Baba ku zo mu bi su." Ta nufi compound don ɗauko motarta. Baba Tabawa ta ce, "Ayuba ma zai kai mu yanzu. Ke ai ba za ki iya tuƙi ba, ki kwantar da hankalinki insha Allahu zai warke." Hajja Fati ta ce, "Allah ya ba shi lafiya." Ayuba ne ya ƙaraso da mota gaba ɗayansu suka hau. Baba Tabawa kawai kallon ikon Allah take yi. Don yadda Hajja Fati ta tada hankali babu wanda zai san ba da gaske ba ne, sai ita da yanzu ta fara sanin gaskiyar wace ce Hajja Fatu. Ɓangaren emergency aka yi da Abdulaziz, kamar Dadi zai tashi sama ya shige cikinsu. Don ko zama ya kasa yi a ofis ɗin Dr. Ruman. Da ya shiga sai ya ce, "Ina zuwa likita," sai ya koma ɗakin da aka yi admitting ɗin Abdulaziz. Mami na zaune gefensa bayan doctors sun gama duba shi. Addu'a take yi masa tana share hawaye, ganin abin sai gaba yake. Tsawon shekara 3 amma har yanzu ba sauƙi. Su Inna ne suka shigo duk a ruɗe. Hajja Fati ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya baka lafiya, ya sa kaffara, daman haka yake yi?" Inna Gaje ta ce, "Wallahi kuwa." Dadi ne ya shigo shi ma duk a kiɗime. "Ya farka?" cewar Dadi. Kai Mami ta ɗaga kawai. Baba Tabawa ta ce, "Hadiza, sai kun dage da addu'a sosai akan wannan al'amarin, shi mugu ba shi da kama." "Tabbas haka ne Baba Tabawa," cewar Hajja Fatu, tana langaɓar da kai cikin jimantawa. Wata nurse ce ta shigo mai suna Na'ima ta ce, "MD na son ganin ka Mr. Dallas." Dadi ya ce, "Ok to mu je." Sallama ya zauna yana dafa kansa, sai da na sani yake. Don ya san tsawarsa ce ta kawo wa Abdulaziz wannan kwanciyar. Dr. Ruman ya amsa yana ajiye result ɗin ya fito na Abdulaziz. Fuskarsa ta fara'a ya kalli Dadi ya ce, "Congratulations Mr. Aminu Dallas, take it," ya faɗa yana miƙa wa Dadi result ɗin. Da hanzari ya karɓa yana dubawa, kasa fahimtar komai ya ajiye ya ce, "Dakta, ni ba na gane komai, mene ne yake faruwa da yarona?" Dr. Ruman ya ce, "Sakamakon buguwar da ya veins ɗin da suka kai saƙo brain ɗin nasa sun koma aiki. Daman dalilin buguwa suka samu rauni, haka kuma dalilin ne yanzu ya sa suka koma location ɗinsu. A yanzu haka dai yaronka ya samu lafiya. Congratulations once again." Tun da dakta ya fara bayani Dadi yake godiya ga Allah, farin ciki ya sa ya kasa magana, hamdala kawai yake yi. Dr. Ruman ma cikin murna ya ce, "Za mu riƙe shi nan da kwana 2 akwai test ɗin da za a yi masa don ƙara tabbatar da samun lafiyarsa." Godiya Dadi ya yi, cikin hanzari ya nufi ɗakin. Hajiya da Kausar ya tarar sun zo. Fuskarsa fal murmushi gaisawa suka yi da su Hajiya. Mami ta ce, "Me daktan ya ce?" Hajja Fatu ta baza kunne don jin abin da za a ce, duk da burinta kawai ta ji an ce ƙwaƙwalwarsa ta kwance. Alhamdulillahi Abdul ya samu lafiya. Cikin mamaki kowa ya mai da hankali wajen Dadi don jin ƙarin bayani. Take ya sanar da su komai. Hajja Fatu da baƙin cikinta ya kasa ɓoyuwa da ɓar ta zauna a kan plastic chair ɗin da ke kusa da Inna Gaje. Take ta hau share gumi tana yaƙe. Tana faɗin, "Masha Allah, kai abu ya yi daɗi. Yanzu kenan ya warke ko?" Tabawa ta amsa mata da faɗin, "Dama ai cuta ba mutuwa ba ce, kuma komai ya yi farko yana da ƙarshe, kuma duk wanda ya dogara da Allah tabbas Allahn nan zai isar masa. Alhamdulillahi, Abdulaziz ya samu lafiya." Hajja Fatu dai sai washe baki take tana ɗan soshe-soshe, daga ganinta an ga mara gaskiya. Mami sai murmushi take tana faɗin, "Allah mun gode maka, Allah ka ƙara kare mu daga dukkan abin ƙi." Kowa ya amsa da amin. Baba ne ya ce, "To alhamdulillahi, wannan ciwon ai abin so ne, don da silarsa Auta ya samu lafiya." Dariya aka sa gaba ɗaya. Baba ya ɗora, "Ai sai mu koma gida tunda hankali ya kwanta. An jima sai mu dawo ko kuwa Aminu?" Dadi ya ce, "Haka ne Baba." Hajiya Ruƙayya ma ta ce, "Kausar, sai ku koma, ni sai an jima idan ya farka."
Kausar ta ce, "Ni ma ai babu abin da zan yi a gidan. Don Allah ki bar ni, wallahi idan na tafi yanzu hankalina ba zai kwanta ba." Baba ya ce, "Ke wuce ki tafi." Kai ku ji 'ya, to tafiya gidanki za ki yi. Ba ki ji an ce ya samu lafiya ba, wuce mu je. Dole Kausar ta bi su Baba suka fito tare. Mami da Hajiya aka bari. Sai da Baba ya ga Kausar ta hau motarta ta bar asibitin sannan su ma suka tafi. Kowa yana murnar samun sauƙin da Abdulaziz ya yi. Hajja Fatu kuwa, idan hankalinta ya yi dubu to kuwa a tashe yake, don ta san babu makawa sai wani abu ya faru tun da ya samu lafiya. Ba ta iya cewa komai ba, duk ta yi laushi. Siyama sai kallon tsana take mata. Baba Tabawa na mata kallon ba za ki yi nasara ba. Inna Gaji da Baba da suke tunanin duk tausayi ne ya cika mata zuciya, dan da su Aziza suka dawo suka ji abin da ya faru, ita da Firiti suka kasa cin abinci. Aziza tunanin kar ya yi wa su Inna wani abin ne ya sa hankalinta tashi. Firiti kuwa tausayinsa ne ya sa ta kasa sukuni. Ko Islamiyya ba su je ba. Munir kuwa baya nan. Sun je duba wani classmate ɗinsu da ba shi da lafiya, wanda suka koma wani gari mai suna Doguwa. Duk abin nan da ya faru bai sani ba, don fitar sassafe suka yi suna son su dawo da wuri. Da suka je garin sai suka hau yawon buɗe ido. Suna ganin gurare, ganin yamma ta yi Mami bata kira shi ba ya sa ya ce a tafi, don ya faɗa mata garin da nisa. Hankalinta bai kwanta ba, shi ya sa bata neme shi ba. Wayar ma tana ɗakinta bata zo da ita asibiti ba. Tun a mota Munir yake ta kiranta, tana ringing amma ba a ɗauka. Dadi ya kira don jin lafiya kuwa. Ringing biyu wayar ta yi Dadi ya amsa. Da sauri Munir ya ce, "Dadi, kana gida?" Ya ce, "A'a, menene?" Munir ya ce, "Tun ɗazun nake kiran Mami amma ba ta picking call ɗin." Dadi ya ce, "Ba ta nan ne, kai kana ina?" Munir ya ce, "Dubiya muka je Doguwa, ni da su Shahid da Ra'is." Dadi ya dinga faɗin Doguwa kuma? Kafin ya ƙara magana Munir ya katse kiran ya fara neman lambar Siyama, don ya san Dadi ba wani damuwa ya da su ba, bai zama dole ya san halin da Mami ke ciki ba. A motar Ayuba Baba suka dawo. Dadi da Hajja Fati da Siyama ne a motar da Madan yake ja. Firiti da Aziza suna part ɗin su Dadi suka shigo. Hajja Fati ce kawai ba ta walwala. Da sauri Firiti ta ce, "Anty Siyama, ina yayan?" Siyama ta ce, "Albishirinki." Da sauri kuwa Firiti da Aziza suka ce, "Goro." Ta ce, "Yaya ya samu lafiya, ya warke tas kamar ba shi ba." Wani ihu da Firiti ta shi ya sa Hajja Fati saurin juyowa. Ganin ta ɗane jikin Siyama suna murna. Kai kawai Hajja Fati ta girgiza tana kwafa. Dadi da ya wuce su don ba ta tasu yake yi ba. Yanzu bai damu da farin cikinsu ko akasin haka a kansu ba. Azizan Baba ta ce, "Kina nufin yanzu ya daina hauka, Anty Siyama?" Ɗif Siyama da Firiti suka ɗauke wuta, don ba su zaci abin da Azizan Baba za ta ce ba kenan. Firiti ta ce, "Yayanmu bai taɓa hauka ba, kuma ba ma fatan ya yi har abada." Ta wuce ta nufi sama. Siyama ma ta bi ta, aka bar Aziza da jin kunya. Don ita har ga Allah ba ta zaci wani abu ta faɗa mai zafi haka ba. Ko a jikinta ta juya ta nufi nasu part ɗin. Tambayar Baba Tabawa ta yi. Take kuwa ta ba ta labarin abin da likita ya ce, da kuma yadda Hajja Fati ta yi. Azizan Baba ta ce, "Na ji daɗi da ya warke, ni ma na daina fargaba. Don tun da na ji an ce haukansa ne ya tashi kuma kuna can hankalina yake a tashe. Kar ya yi muku wani abin." Baba Tabawa ta ce, "To daga yau, kar ki ƙara kiransa da wannan sunan. Abdulaziz lafiya yake, kin ji?" Azizan Baba ta taɓa baki tana faɗin, "To shi kenan. Amma anty ta ce a kashe shi fa, ina tsoron kar ta yi masa wani abin, Baba." Baba Tabawa ta ce, "Ba shi ba ma, ko da masu aikin gidan nan a yanzu ba zan bari ta cuta ba bare Abdulaziz. Abin da nake so da ke shi ne ki taya su addu'a. Allah ya kare su daga sharrinta." "Amin," Aziza ta faɗa. Bayan sallar isha'i Abdulaziz ya farka. Kansa ya ji ya yi masa nauyi. Haka kunnensa ya yi dum ba daɗi. Hajiya da Mami ne suka nufe shi don suna zaune daga falon ɗakin suna ganinsa. "Ka tashi, son?" Cewar Mami. Tsaf ya ji muryar ta yi masa daɗi. Rabon da ya ji magana normal haka har ya manta. Kai ya ɗaga yana salati. Kalulan hannunsa ya cire. Hajiya ta ce, "Ya jikin naka?" Da sauƙi. Ya nufi bayi. Sai da ya watsa ruwa mai ɗumi a jikinsa ya wanke baki ya yi alwala. Sallah ya tayar tun daga azahar, duk abin da yake yana sane da sallah. Yakan yi ƙoƙari wajen kiyaye ta. Yana idarwa Hajiya ta haɗa masa tea, aka zuba masa shinkafa da dankali. Ta wadatu da naman kaza. Kaɗan ya ci. Dr. Ruman ne ya shigo ganin ya farka.
Ya ƙara yi masa tambayoyi jin tabbas ya samu sauƙi kowane irin ihu ne zai iya ɗauka ba tare da fargaba ba. Jin wai za a riƙe shi tsawon kwana 2 Abdulaziz ya ce bai san zance ba, ya dinga zuwa kafin ya koma. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.